Duk mai hankali ya kamata ya fara zawo da ciwon kai tun yanzu. Kada Allah ya jarrabe mu da su. Da maganar LGBTQ+, da maganar zanga-zanga, duk Allah madaukakin sarki ya kara nisanta mu da kasarmu daga wayannan ababen guda biyu. Ban ji kun ce amin ba. Kada su zo, kada su zo, kada su yi so. Zanga-zangan 2011 da ya fara a Tunisia, da wani 'yan environmental suka ƙwace kayansa, ya sanya ma kansa, ya zuba ma kansa petro ko ya kama da wuta ya mutu, wanda shine masomin saura a ƙasashen Larabawa. Ƙasashen nawa suka tsira daga wannan zanga-zangar? Ƙasashen nawa? Da haka wallahi lokacin magana akan wannan bai yi ba, amma dan tsokaci ne nake mana. Yanayin da muke ciki a yanzu, har ma mutum ya iya fita daga gidansa ko ba komai ya iya zuwa masallaci ya haɗu ma da jama'a, ya fi mana alkhairi. Wallahi ɗan fitan nan da muke yi, kama je ka yi buge-buge, wata ran ka samu, wata ran ba za ka samu ba, wallahi ya fi mana alkhairi. Domin babu lokacin da zanga-zanga ya zo da alkhairi. A kuma nuna mun kasa guda ɗaya. Wahala da takuran da ake ciki, mu dubi EndSARS, bai fa mana, bai yi nisa ba daga gare mu. EndSARS, nawa suka mutu, nawa aka rasa, nawa aka yi kaza, nawa aka yi kaza. Wallahi da talaucinmu kuma mu iya yin zirga-zirga ya fi mana alkhairi. Ga Kenya a yau, ga Sudan a yau, a yi maganin Yaman, ina Libya, Libyan da ɗalibai tururuwa suke yi zuwa ƙasar. Irakin dama sun zama tarihi, Suriya dama sun zama tarihi. Don haka labaran da muke ji daga nesa da abin da kuke karantawa wasu ke tutturawa a social media, mu yi hatara, mu yi hatara da isowar zanga-zangan nan. Yanzu kuka muke yi na yunwa ko, to a lokacin ba za ka ma iya fita daga gidanka ba. Allah ya sa mu dace. Na ce lokaci bai yi ba don ba ma fatan isowarsa. Kada Allah ya kawo mana lokacin da za a ce mun shiga zanga-zanga. Ban ji kun ce amin ba. Kada Allah ya kawo mana lokacin da za a ce mun shiga zanga-zanga. Domin abinda malamai ke kawowa na asalin zanga-zanga, lokacin da aka yi wa Sayyidina Usman tawaye da aka samu khawarijawa, a ƙarshe me ya faru? Ba a kashe Usman ba? An kashe Usman ko ba kashe ba? Kisan Sayyidina Usman ba shine daga cikin abin da ya kara ma fitintinu na rigingimun cikin gida cikin al'umma musulmai ba? Wayanda za a wa zanga-zangar suna can, baka isa ka je kusa da su ba. Ana farawa sai su yi waje. Dama 'ya'yansu na can waje. Ni da kai ne za mu rage a nan. Akwai malamin da muna cikin majalisi na limamai, daga cikin wasiya dan Yaman ne, mutumin Yaman ne, ya ce ga kasan sunan yanzu, sai fashe da kuka. Da kyar ya zo ya ci gaba da magana, yana farawa kuma ya fashe da kuka. Ya ce ba abin da ya kawo masu wannan dalilin zanga-zanga ne.
Da aka kori shugaban Abdullahi ko Abdullahi wane ne, Saudiya suka ba shi mafaka. Da aka yi na Tunisia, Aliyu Zainul Abidin aka kore shi ya bar kasan. A yau har gobe ana cikin yanayin. An yi a Egypt, shugaban ya sauka, an yi zaɓe, Mursi ya ci, Ikhwanul Muslimin sun ci, amma da Mursi ya shigo me ya faru? Ba zanga-zangar ne kuma ya sake cire Mursi ba? Demokradiyyar nan wallahi mu zo da tsarin da yake daidai da mu, ba nai koyo wannan da aka je aka kawo kawai aka buga stamp, aka buga mana stamp a kai ba. Mu zauna masanan mu su zo mana da irin demokradiyyar da yake daidai da mu. Za mu yi magana kan wannan idan lokacin yayi. Allah ya ba mu dacewa. Da haka kar mu manta da azumin, kuma mu tsaya mu yi addu'o'i ma kasanmu, mu yi addu'o'i ma kawunanmu, mu yi addu'o'i masu ƙarfi na cewa waɗannan ababen guda biyu da suke tun kawo mu, Allah ya mana tari da su, Allah ya mana tari da su, kada su yi so gare mu, kada su yi so gare mu, kada su yi so gare mu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadaka al-mu'minin.